Ga sirri na masifa, jalabi na mamaki.
Duk wanda ya sharing ɗin bidiyon nan, Allah ka gafarta mai zunuban shi da na mahaifiyar shi dan Annabi Muhammadu.
Ku gwada wannan sirrin, za ku sha mamaki. Za ku ce ni na kawo muku.
Zan ba da wani sirri wanda in Allah ya yarda, albarka sayyidina Rasulullahi, duk wanda ya gwada zai ma Allah godiya kuma zai min addu'a insha Allah. Duk wanda yake da budurwa, ko an sa masa rana ko ba a sa masa rana ba, in dai aurenta zai yi, yana so ta manne mai, ta makale masa, yayi nasara a cikin masoyanta, ya zama na bata kallon kowa sai shi, alfarman manzan Allah, in ya hada wannan zai samu biyan buƙata da izinin Allah. Idan kina da saurayi kina so ki nasara ya aure ki, ya bar kallon kowace ƴa mace sai ke, ke ma in kin hada wannan Allah ba zai kunyatar da ke ba, albarkan manzan Allah insha Allah. Idan kana da matarka a gida amma takan neman maza ko kuma takan kula wasu ko hankalinta yana kan wasu mazaje, in ka hada wannan, albarkar sayyidina Rasulullahi, ta gama kallon wani ɗa namiji daraja ko da kima sai kai. Idan kuma ke ma kina da miji yana kallon wasu mata, in kika hada wannan, ko da kin aure shi, albarkan manzan Allah, Allah zai karkato da hankalinsa akan ki insha Allah. Wannan bai da wahala kuma mujarraban ne, in Allah ya yarda idan aka hada za a yi nasara. Ba ni ke yi ba, Allah ne mai yi. Wannan bai da wahala. Ranar Lahadi wanda zai hada wannan ko kuma wanda zai sa a hada masa yana isa a hada masa, amma abin bai da wahala. Za a shiga cikin daji, za ka je ka ɗanyo yawo ka dawo. Akwai wani icce, akwai wani haki wanda ake ce makarangiya, wasu suna cewa ɗafalau, wasu suna cewa makale mata ko makale masa. Yawon da za ka yi ka zagayo, akwai wanda zai makale maka a jikin wando. Iya wanda ya makale maka a jikin wandon nan shi zaka cira kai da zaka haɗa wannan, sai ka jajjefa shi a cikin turare. Ka nemi turare mai ƙarfi sai ka zuba. Ka kira sunan wanda kake so ka mallaka, ka tofa a ciki, ka haɗa, ka rufe. Ka shafa jikin ka je fira gurin ta. Iya wannan kawai na baka. Albarkar Annabi Muhammad ba za ka kunyata ba in Allah ya yarda. Idan kuma matarka ce, shi ma haka za ka yi. Ke ma inda na faɗa haka za ki shiga cikin daji ko ki sa wata ko kakakki ko mahaifiya ko yaya, in dai ɗiya mace ce akan ɓangaren namiji kenan, ta tafi ta je ta yawo a jikin zaninta ko a jikin bujanta, duk ƙaya da ta makale mata ta wannan ɗafalau ɗin, ita za a zo a cira a zuba a cikin kwalbar turare. In an zuba, a nemi turare mai ƙarfi a sa, a baki ki shafa in za ki fita gari ko kasuwa ko wani abu. Albarkan manzan Allah, duk sunan wanda kika tofa da shi, in kuma baki sa da sunan kowa ba, Ubangiji zai baki masoya a maza sosai, kowa zai ji yana ƙaunar ki a cikin zuciyarsa. Idan kuma namiji yayi wannan ya sa a jikinsa, mata za su suna matuƙar ƙaunar ka, albarkan manzan Allah. Na ba da wannan dan Allah, dan Annabi Muhammadu, kada mugu da azalimi ya gwada wannan. Na ba masoya manzan Allah, duk na annabi ya sharing, wanda ya ji daɗin wannan sirri ya addu'a ya sharing. Wannan mujarraban ne da izinin Allah, bai da wata wahala in dai kai zai yi, amma da izinin Allah. Idan kana so sai in zaka tafi ka gwada wannan sirrin Fulani ne. In za a tafi sai a saukar wata turare sai a tafi. In aka kusa zuwa rugar da za a je firar sai a tsaya, wannan wanda ta liƙe a jikin wando sai a cira, sai a jefa cikin wannan kwalbar turaren, sai a kira sunanta, sai a tofa, sai a rufe, sai a girgiza, sai a sa cikin jaka. Da an kusa zuwa gidan sai a ɗebo, sai a shashafa, a shafa a fuska, sai a tafi. Albarkan manzan Allah, ko da wani na fira a gurin, in yaje sai ta taho gurin wannan tabar wancan. Amma ba kowa ya san wannan ba. Na ba da saboda Annabi Muhammadu. Don haka jama'a, shiyarin dan manzan Allah. Sannan ina ma kowa fatan alkhairi. Duk lokacin da aka samu wata namba wadda ba tawa ba a social media ana amfani da sunana kuma a ciki, to da Allah a shiga a taya ni ƙoƙarin yin rahoton ɗin wannan akawun, sannan a shiga a taima wannan mutum magana har sai ya bar aiki da wannan namba, har sai ya rufe wannan akawun ɗin. Ina roƙon wannan arzikin dan Annabi Muhammadu. Ina ma kowa fatan alkhairi, masoya manzan Allah.